Aboki na gari shine wanda zai iya taimakon ka a kowane lokaci.
Aboki na gari shine wanda yake tare da kai a kowane irin hali idan ka shiga ciki.
Kowa da kalar shawarar da zai ba da. Wani zai ce miki kiyi kaza, kiyi kaza, kiyi kaza, dan dai ki faɗi wannan abun da zaki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon shirin mu na Arewar mu a yau. Shirin da ya saba tattaunawa akan abubuwan da suka shafi rayuwar mu na yau da kullum, inda ni Maryam Ibrahim zan gabatar da shirin. A tare da ni akwai
Maryam Jibrin Aliyu.
Da kuma Tare da
Aisha Aminu Yusuf.
Fatima Sanusi Mas'ud.
To, za mu tsunduma a cikin shirin kai tsaye. Maudu'in mu na yau zai yi duba akan aboki na gari. Bari mu fara da Malama Maryam. Malama Maryam, me za ki iya cewa akan aboki na gari?
Aboki na gari shine wanda zai iya baka shawara.
Malama Aisha, me za ki iya cewa game da aboki na gari?
To, kamar dai yadda Malama Maryam ta faɗa, aboki na gari shine wanda zai iya taimakon ka a kowane lokaci, musamman in ka shiga hali na ƙunci dai irin haka, kuma shine wanda zai iya baka shawara wadda ta kamata. Kuma dai aboki na gari dai again shine wanda in ka kauce hanya zai iya maido ka hanyar da ta dace.
Masha Allah. Malama Fatima, me za ki iya cewa kan aboki na gari?
To, da farko dai idan aka ce aboki na gari ko ma ba na gari ba, in aka ce aboki shine mutumi shi yafi kusa da kai a koda yaushe, saboda duk wani secret ɗinka da komai naka shine kake feeling free da ka faɗi mawa. Kuma shine wanda zaku dinga rayuwa yau da kullum. Yana ganin abunda kake yi a waje, a ciki, kaima kana ganin nasa. Idan aka ce aboki na gari, ana nufin wanda yake kusa da kai zai iya taimaka maka wurin baka shawara, kwaɓar ka a lokacin da kayi ba daidai ba, taimaka maka da wasu abubuwan da yin shawarwari a game da rayuwa.
Bari in dawo kan Malama Maryam. Wane tasiri aboki yake da shi a rayuwar mu?
Aboki na gari yana da tasiri kala daban-daban. Domin kuwa zai iya baka gudunmawar da baka zato baka tsammani. Sannan kuma zai iya baka shawarwarin da suka dace da rayuwarka. Kuma ba za a taɓa haɗa kai da shi a cutar da kai ba. Wannan kaɗan kenan daga cikin tasirin aboki na gari.
Masha Allah, bari in koma kan Malama Aisha. Malama Aisha, wane tasiri aboki yake da shi a rayuwa?
Gaskiya yana da tasiri sosai a rayuwar mu, saboda kin ga akwai irin haka ko shawarwari wanda ba za ka iya yin su da kowa ba sai da abokinka. Kin ga in ya kasance na gari ne, in ka faɗa mishi abin da kake neman shawara a kai, to in abin zai iya cutar da kai, zai iya nuna maka ba haka ba ne, ya gyara maka ta yadda za ka yi. Kuma irin dai haka taimako na yau da kullum dai, aboki na gari shine wanda zai iya yi maka wannan.
Zan juyo kanki Malama Fatima. A ganin ki, a tunanin ki, wane tasiri aboki yake da shi a rayuwar mu gaba ɗaya?
Gaskiya aboki yana taka muhimmiyar rawa a rayukan mu duka baki ɗaya. Saboda shi dai aboki na gari yana da tasiri kala daban-daban kuma ta fuskoki daban-daban. Aboki na gari shine wanda zai baka shawara ka ɗauka, wadda ko iyayen ka wata shawarar ba zaka ɗauke ta ba kamar yadda zaka ɗauke shi. Kuma shi tasirin da aboki na gari yake da shi a wurin ka shine da wannan zamantakewar da kuke da shi, da ita mutane za su dinga kallon ka, saboda duk inda kaje da ita za a dinga judging, yana tare da wanne, ai wane da wanne yake alaƙa. Kaga in kana tare da wanda ba aboki na ƙwarai ba, za a dinga ganin ka kaima ba na ƙwarai ba. Amma ko da kai baka cika qualities ɗin da ake buƙata ba, in dai kana tare da wanda shi yake yana da wannan qualities ɗin, to za a ɗauke ka wani, za a ɗauke ka cewa kaima kana ka san abin da.
To masha Allah, bari in juya kan Malama Maryam. Malama Maryam, ta yaya za ka iya gano aboki na gari a tare da kai?
Aboki na gari shine wanda yake tare da kai a kowane irin hali idan ka shiga cikin shi.
Masha Allah. Malama Aisha, ta yaya mutum zai iya gano aboki na gari a tare da shi?
To gaskiya aboki na gari shine wanda ko da ka shiga hali na matsala ba zai taɓa rabuwa da kai ba, a koda yaushe yana tare da kai.
Sosai.
Kuma shine wanda zai kasance da kai kana da shi ko baka da shi.
Kuma dai shi ne a koda yaushe in kai abin da ba daidai ba zai faɗa ma gaskiya, ko da a ce gaskiyan nan za ta yi ma ciwo. Sabida wani lokacin ma za ka iya yin abin da ya kasance ba daidai ba ba tare da ka sani ba, amma shi zai fi ka jin zafin abin da ka yi. To wannan shi ne aboki na gari.
Malama Fatima, ta yaya mutum zai iya gano aboki na gari a tare da shi?
Gano aboki na gari tare da mutum ba shi da wuya, saboda in dai kana tare da mutum akwai halayen da zai gwada maka cewa ka san shi na gari ne ko akasin haka. Cikin su akwai bada shawara mai kyau. Kina tare da wani zaki iya zuwa ki tambaye shi shawara, ya kake ganin haka? Kowa da kalar shawarar da zai ba da. Wani zai ce miki kiyi kaza, kiyi kaza, kiyi kaza dan dai ki faɗi wannan abun da zaki yi. Wani kuma zai ce miki kaza dan dai ya ga kinyi, kuma idan ya ce miki ba a nan zai tsaya ba, zai bi ki yana bibiyar abun ya ga har in ya kai yayi yadda ake so. Kuma alamun aboki na gari shine tsayawa da kai lokacin da kake da shi ko baka da shi, ko kuma lokacin da kake cikin matsala ko lokacin da kake cikin walwala. Wasu abokanan zaki ga lokacin da kake da shi za su yi ta tururuwa, ko da baka musu magana za su zo suna wurin ka komai kai komai ka, amma lokacin da ka rasa wani abu zaka ga ana ta ja baya.
To a taƙaice Malama Fatima, mun gode da wannan bayani naki. Malama Maryam, mene ne illolin abokan banza a rayuwar mu?
Abokin banza shi ne wanda zai iya baka shawarar banza ba tare da ya ji komai ba shi a wurin shi.
Sosai, wannan ma magana ne. Malama Aisha, me za ki iya cewa?
To a gaskiya su alamomi na gane abokin banza a bayyane suke, ba ma a ɓoye ba. Sabida abokin banza shi ne wanda ko da wani abu na cigaba ya same ka, shi ne gaba-gaba wajen nuna maka hassada. Ko da yaushe bai so ya ga ka samu, sai dai ya ga ka faɗi, shi kawai burin shi ya ga shi ne sama da kai. Kuma ko da irin haka a cikin makaranta ne kika je, yadda za ki gane abokin banza da wanda ba na banza ba, ko da a aji haka kika je, za ki ga irin waɗanda suke zama ɗin nan ki ga suna karatu su ne na kirkin, amma irin waɗanda za ki ga suna zama cikin aji su yi ta surutu ko da akwai malami ko babu, dama irin su wannan ba karatu ke kai su ba.
Saboda su ne muke tare da su a ko'ina, a makaranta, anguwa, a ko'ina dai zaki ga tare muke da abokai. Saboda in kina da abokin banza zaki zama ta banza, in kina da abokin kirki ma ke ta kirki ce. So illolin shi suna da yawa, saboda abokin banza shine zai yi influencing ɗinki kiyi abunda bai dace ba. Wani shi zai gurɓata mishi rayuwar shi duka, wani kuma ya sa shi yayi abunda ba daidai ba. Saboda illolin shi suna da yawa.
To Malama Maryam, wace irin shawara za ki iya ba al'umma baki ɗaya da kuma matasa akan zaɓen aboki na gari?
To ni dai shawarar da zan iya badawa ga ƴan uwana maza da mata, duk inda zaka zauna da aboki ka lura da yanayin rayuwar shi, shin wace irin mu'amala zaka yi da shi, ta kirki ko ta banza, duk dai ka dai diba abokin kirki ai yafi a rayuwa, sai dai ko Malama Aisha.
To masha Allah. Malama Aisha, wace shawara za ki ba ma ƴan uwanmu matasa da ma al'umma baki ɗaya?
Gaskiya kamar yadda ta faɗa, in za ka yi aboki ka zauna ka tantance ka gani, za ka duba ka ga yadda yake mu'amala da mutane, kuma ka san irin zaman da za ka yi da mutum. Ko da a ce kana da abokan na banza, yadda za ka bi ka zare daga jikinsu, ka bi a hankula ku rabu lafiya, kowa ya harkarsa, saboda masu iya magana sun ce abokin mutum shi ke fassara mutum. Duk yadda abokinka yake, to kai ma kallon yadda yake haka ake maka.
Malama Fatima, wace shawara za ki iya ba ƴan uwanmu matasa da kuma al'umma baki ɗaya?
To ni dai shawarar da zan iya badawa a nan ita ce kowane matashi ya san abokan da zai dinga zama da su, saboda wasu abokan ba kai ke jawo su ba, su ke jan ka saboda su ɓata ka. Dole sai an kiyaye gurin ganin da wa kake mu'amala, ba kowane kowa zaka dinga mu'amala da shi barkatai ba, saboda akwai waƴanda suna nan su zaune gani so suke su ga ka ɓaci ko ka kauce hanyar da ba daidai ba. Ba kamar in ka shiga matsala shine nan za su jawo ka don ka ga kamar suna son ka.
To masha Allah. Masu kallon mu, duka-duka a nan za mu ɗaga ma shirin namu aya. A madadin ma'aikata Da suka taimaka shirin nan ya zo gare ku. Da ni taku Maryam Ibrahim nake cewa bissalam.